Da ka bujiro da kuma irin kaimin da aka yi mana. Abubuwan da ya faɗa a taƙaice, a gurguje, muhimman abubuwa ne wanda ya kamata mu ga mun dage a kai. Kamar yadda ya faɗa, wannan tafiya da NNPP sabon Najeriya ce kuma sabuwar tafiya. Domin me? Domin tsare-tsaren take da su da irin abubuwan da aka rattaba a cikin tsarinta dangane da taimaka al'umma da kuma jama'a gaba ɗaya, ta yadda za a samu maslaha a cikin tafiyar da harkokin yau da kullum.
Mutumin Kogi, Igala Mutuwa. Da farko dai, kamar yadda ciyaman ya yi bayani, wannan group da kuke gani, it comprises four groups, meaning we have Northern Minority, we have South South, we have Southwest, we have Southeast. Each group, kowane group idan zai zo na gaskiya, ciyaman, kamar da kake faɗi, baya ta wurin ma zai iya ɗaukar, sai dai mu minimizing nasu. Da farko dai, bari ƙara da ba ku tarihin group ɗin. Kamar da na gaya muku a can bayan muka zauna, idan ba za mu yi wannan ba, in za mu yi, za mu yi. Kuma abin da ya sa muka ce za mu yi tafiyar nan, mu mun san wanda muke so mu mara a baya, saboda mai son a yi. Dan yanzu ka je Kogi State, za ka jajayen huluna na yawo ko ina. Other various states nan kusa da ni, ina da, kamar yadda kuka sani, ICDA president. Duk wani wata ƙungiya a nan garin da ƙarƙashin mutanen Igala gaba da ni ban san amount of them ba, shi ya san su. Babu wanda ba zai ba umarni ba, kuma Allah da za su bi. Ba don koya ba shi da kuɗi, ba shi da kuɗi, amma gaskiya da ya ajiye tsakanin shi ne da su. Akwai Joseph Engineer Ayubu, wanda ke deputy na. In ka je a Baro by Igbo, haka za ka ga jama'a. Kamar da na gaya muku a baya, muna da wanda suke da non-indigene so far a government. Wallahi ba su da irin jama'a da muke da su. Na faɗa, inda akwai kuma su fito mu gani. Babu, wallahi babu. Dan daga nan ina ga muku, dan mun taƙaita ne saboda yau Monday, akwai meaning, akwai yan Katafawa, akwai wanda su kusan ma ba a kiransa a irin wannan tafiyar. Mu mun ji har gidan macen da take da mutane sun fi 500 a ƙarƙashin ta. Kwalla take ce so za a iya tunawa da su, a zo har gidansa a kira ta. Wannan abin lokacin Dr. Umar Yakubu Dan Hassan ne, mu mutanen sa ne, mu masa aiki a ƙarƙashin non-Hausa speaking language. Shi yasa a koda yaushe har muka yi ɗauki niyyar dama muka yi dawo wannan tafiyar, that is, da shi ya yi decamping ya dawo NNPP, mu ma muka yi decamping muka dawo NNPP. Muka ce kuma ina za mu ƙara cusa ƙarfinmu, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, shine mu zo mu haɗu ga chairman na national body ɗin tafiya na networking, mu ga cewa mun yi achieving aims ɗinmu da objectives. Akwai wata kalma da ake cewa "An injury to one is an injury to all." Ba lallai wai mutumin Kano ba ne kada yake jin ciwon da mu ma muke ji. Ku je Sabon Gari ku gani, majority na food a Sabon Gari yake a non Hausa speaking language, amma me aka yi? Babu. Duk wanda ka kai mishi labarin Kwankwaso zai ce, "Yes, we go follow that. This are where we are going, we are going with him." Ya ce, "To what is our next opinion?" Ya ce, "Ku jira mu gani, we are heading to a place." To Allah cikin ikonsa aka haɗa mu da chairman, muka yi magana, muka ga zeal da view ɗin shi da kuma tunaninsa sak yake irin namu. Mu ba mu damu da post ba, ba post muke da mu so muke ma ci da aims mu. Ba kuma muna son ka ɗaura ba ka ce ga mu mun yi kaza ba, duk wannan ba shi ba ne. Zukatan mu is purified and clear. Shi yasa muka fito za mu yi yaƙin za mu in kuma za mu kuma wallahi sai kun ga zai muni kun gaba ɗaya. Sorry na chairman, ka haɗa gaba ɗaya executive ɗinka, babu ko ɗaya cikin mu, ba ko ba ne a gurin mu. All what we do, idan za a yi aiki, ku kira mu, we fight. We also have the materials, weapons, ya yi main weapons kai you have all necessary place. Mu kuma muna da zuciya kuma muka yi ba wai wa sai in mouth ba. Shi sa na ce ba za mu baka list ba. Inda ku yi attending wani program da muka yi last time, you could have seen what we say and what we meant. Duk inda za mu je muna magana da yawu ɗaya, akwai soyayya tsakaninmu, babu betrayal, ba wani damu, ba wani in short mai kwana nan wance ya dawo nan, a'a, da yawu ɗaya muke magana. Despite the fact ina jagorancin wannan abun does not mean in na ce eh, eh ne, saboda akwai da suka fi ni tunani, akwai iyaye, akwai yayye.
Wanda zan yi haka su ce, "A'a, dawo ka tsaya akan haka." Wannan da ka gani, kowane jagora ɗaɗɗe a nan, each and every person a nan yana da group ɗin shi wanda Allah da yau muka ce su zo, za su zo. Kuma we do all our possible best, we fight, we fight, we fight, we fight for the movement, saboda mu Engineer Rabiu Musa Kwankwaso, we didn't even have what to tell him. He has done and he did what people did not even know to tell him. Abba, Engineer Abba Kabir, sorry, I know daɗin sunansa ne, that was why I had to say Abba. Engineer Abba Kabir, last time ai shi ya ci zaɓe. Mu mun san me muka yi, mu mun san me muka yi, amma Allah so kind ba handling abin to him ba. So muna fatan wannan tafiyar ya zama to alkhairi a gare mu gaba ki ɗaya. I had to go one each zuwa gurin mutanen, in kira in ce, "To, ku yi haƙuri." In kira in ƙara cewa, "Ku yi haƙuri, amma ga tafiya." Amma Allah cikin ikonsa, duk tafiyar da muka yi magana a kan shi babu deficiency. Za a ga ai akwai wanda aka ce masa ga mutum nan, ya ce akwai dan siyasa, zaɓe za mu je gurinsa, zai ya ce, "Who is that person?" We tribes, me, I respect some people, sorry, dukkan mu natural Nigerian mutane ne, amma tribes ina respect din su da wani abu ba za ka taɓa yaudarar mu da kuɗi ba, saboda mun san ciwon ka. That was why we had to follow him, we had to vote for them. Kuma duk wanda ka gani a nan yana da PVC.
Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso. A yanzu gabar da za mu yi meeting din, abin da ya tara ma'ana, kamar yadda na faɗa ko kamar yadda Hausa suke faɗa, lokacin iska ake cin ɗan jinjimi. Shi jinjimi tsuntsu ne wanda yake tafiya can saman bishiya mai kaya. To in ba an yi iska ba ya hau ba, yadda za ka samu wannan ɗan nasa. To lokaci ya yi da za mu tashi mu dage, kamar yadda kuka mai girma na shirin ciyaman ya faɗa, jam'iyyar nan ko kuma ƙungiyar nan tana da matakai daban-daban. Kuma bayanin da shi Injiniya Ahmad ya yi, mun samu abokan tafiya ƙasa da jiha da kuma kowane lungu da za a shiga. A yanzu, ba tare da wani ɓata lokaci ba, abubuwan da za mu tattauna a wannan zama na fahimtar juna da kuma yadda za mu ɗauki ita NNPP mu kai ta gaba, mu yaɗa ta, mu kamba mata ta ko ina da kowane lungu. Don haka, kafin mu je abin da yake akwai, za mu yi taken jam'iyya. NNPP, NNPP! Jagora na ƙasa baki ɗaya, Kwankwaso! Nigeria, Nigeria! Kano kuma! To Allah ya ba mu nasara. To abubuwan da za mu tattauna a wannan zama da za mu yi na fahimtar juna a yanzu shi ne akwai tsari da muka yi. Na farko shi ne, ko da yake an bijiro da abubuwa da dama, abu na farko da za mu tattauna shine hanyoyi da za a taimaka wa jam'iyya a matakin Najeriya da kuma matakin jihar Kano. Wannan shine abu na farko. Mu me za mu yi da ku da kuka zo da mu da muke nan, ya za mu yi mu haɗu mu taimaka wa jam'iyyar NNPP a bisa matakin jiha da kuma mataki na ƙasa baki ɗaya? Abu na biyu kuma akwai wace irin gudunmawa ko buƙata muke nema daga shugabancin jam'iyya na jiha da kuma na ƙasa baki ɗaya? Sannan akwai wani abu da muke so za mu yi wanda ban faɗe shi. Kun sani, idan ana so a girgiza mutane kuma a nuna musu cewa eh, mu murucin kan dutse ne, ba mu shirya ba sai da muka fito. Kuma dama can haka Kwankwaso yake, baya fitowa ya yi abu sai ya shirya masa, domin shi ma injiniya ne kuma lakancin siyasa ne akan wannan ta wannan ƙasa. Shin ya za mu yi mu haɗa wa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso mutane wanda za a yi gangami misalin mutum miliyan 2 zuwa 3 a ƙasa baki ɗaya?
Za mu yi duk wani zai magana, duk wanda za mu yi magana. To, waɗannan su ne abubuwa guda uku muhimmai da muke so za mu tattauna, wanda haɗuwarku da mu da kuma irin abubuwan da muka je yawancin ku sun faɗa na mobilization, na creating awareness ta ɓangaren sport, ta ɓangaren cultural activities. Alhamdulillah, na riƙe matsayin PRO a Hukumar Tarihi da Al'adun Gargajiyar Jihar Kano. Don haka duk yawancin cultural groups da suke Sabon Gari, sauransu da suke wajen, mun riga mun sani, mun riga mun san juna. Kuma a yaushe za a yi wani abu wanda ake kira wai National Festival for Art and Culture, NAFEST, da ake yi shekara, to dukkan ina participating, musamman ma ɓangaren stage na drama da kuma ɓangaren cultural association da kuma cultural activities da sauransu da za a yi. To, da mu da kuya za a yi mu tarawa wannan bawan Allah miliyan 2 ko 3 wanda za a yi wani gangami a wata jihar ko Abuja ko wani wajen inda za a nuna goyon baya ga shi Dakta ko Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso. To, waɗannan su ne abubuwan guda uku da muke so za mu hattama a nan. Idan saboda haka sai mu zurfafa tunanin mu ga ya za mu yi. Idan abin da muka yi mu gama ba, sai mu daga meeting din zuwa wani lokaci. Da haka, kafin da ba da filin, zan ba wa shi national chairman domin ya ce wani abu.
Mun gode, mun gode Malam Habibu Sani, Director General da kuma sakatare na wannan ƙungiya tamu. Kafin na ba wani ya yi magana, ni a tunanina ta yadda za mu tara wa Injiniya Abba Kabir Yusuf mutane shine mu shirya wani program guda ɗaya, wanda program namu zai zama one member to bring 20 votes. Mun riga mun tsara banner akan haka. Akwai program da za mu yi mai suna one member to bring 20 votes. Muna son duk wanda muka bashi form ya rajista, to ya kawo mutane 20, abokansa ne, ‘ya'yansa ne, abokan aikinsa ne, a hanya ne, iya da ma'amala da mutane, ya je musu magana, ya ja hankalinsu akan cewar Abba Kabir Yusuf da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da sauran sanatocinmu da 'yan majalisu su ne waɗanda ya kamata a zaɓa. Wanda in muka yi haka shine za mu samu lokaci nan da wata 3 za mu shirya gangami na 2 million men march wanda za mu yi a jihar Kano. 2 million men march abu ne wanda ba taɓa yin shi ba, abu ne za mu tara mutane da goyon bayan jami'an tsaro da kuma sauran, za mu samu a civil defense da bouncers wanda mara mana baya a bi ƙwarai Kano a yi march. Za mu fitar da face cap da t-shirt wanda za mu yi wannan marching din. Za mu yi waƙoƙinmu, za mu dinga tafiya da sound system muna bugawa muna tafiya. Za mu yi wannan march din zuwa ga mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf. Saboda haka wannan program ne mun tsara shi. Sannan ta yaya za mu samu wannan mutane shi ne muke son yanzu mu tattauna. Akwai wani handama na ya daga hannu. Muna fata da magana da zai ta kan wannan, saboda ban san me a zuciyarsa ba, kamata a bashi dama. A bismillah.
NNPP. New Nigeria. NNPP. New Nigeria.
NNPP. To, jama'a, assalamu alaikum. Ni sunana Comrade Godwin, Kano State Chief Advisor. Farko dai, mun so mun da muka zo nan mu yi bayani, mu kawo hanyoyin da za mu ba da wanda za a tara jama'a kuma a tabbatar da su ranar su don Ubangiji Allah ya taimake mu mu ci wannan nasara muka zo nan. Ubangiji Allah ya tare mu ga abubuwan da yake shigowa a Najeriya. Ubangiji Allah ya tausaya mani. Ubangiji Allah ya taimake mu mu samu zaman lafiya cikin wani ƙasa. Ubangiji Allah ya sa Injiniya Rabiu Kwankwaso ci ba zai zaba.
Saboda mu samu zaman lafiya. Allah taimake mu. Inda mun zo, Allah taimake mu mu koma lafiya. Mun gode.
Eh, za mu yi wannan abu ne. A mai da lamun gode tun da alfe tare da addu'a. Yanzu muka ɗan ranar za mu ɗauki hoto domin tunawa wa juna cewa mun yi wannan muhimmin meeting, kuma kowa wanda bai zo ba zai gani insha Allah. Yanzu sai mu fita waje domin a ɗauki wannan hoto.
Kwankwasiya, ƙungiyar mu ta networking, jam'iyyar ceton ƙasa ba don cika aljihu ba. NNPP jam'iyya mai kayan marmari. NNPP ta fito, ita ce zaɓin 'yan ƙasa. Kwankwasiya, NNPP a alƙibla. Jam'iyyar mu ta kayan marmari. New Nigerian People's Party, lale sabuwar jam'iyya. Peace, Equity and Progress, an taken NNPP kuma.